Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Sanata Shehu Sani ya gargaɗi Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya guji maimaita kuskuren da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a fannin naɗa muƙamai. Shehu Sani ya ce ba kamar Buhari ba, ya kamata Shugaba Tinubu ya naɗa muƙamai bisa cancanta. Da yake gabatar da shiri a gidan talabijin na Channels na Politics Today, tsohon ɗan majalisar ya zargi Buhari da son zuciya a lokacin da yake kan mulki. Da yake jaddada cewa son zuciya ya kai ƙololuwa a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Sani ya yi mamakin dalilin da ya sa wasu ministoci suka yi shekaru 8 a ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin ta Shugaba Buhari. A cewar Sani, "Zan shawarci Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi taka-tsantsan kada ya tafka kurakuran da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya yi. A ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Buhari, kana da ministocin da aka naɗa a muƙamansu tsawon shekaru 8, sun kasance tare da shi a zangon farko da na biyu, kuma babu wani sauyi a majalisar ministocin. Ko da an tsige shi sai an ɗauki watanni 3 zuwa 4 kafin a maye gurbin minista, haka aka gudanar da mulkin ƙasar. A ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Shugaba Buhari, mun ga son zuciya ya kai ƙololuwa, inda aka naɗa mutane muƙamai, aka bar su a can ko da ba su yi komai ba. An ci gaba da riƙe shugabannin ma'aikata a ofis duk da gazawar da suka yi, kuma ta hanyar riƙe su, kun lalata sana'ar waɗanda ke bayansu, shekaru da yawa an yi wa jami'ai da yawa ritaya don naɗa mutum ɗaya kawai." Ba wannan ne dai karon farko da tsohon sanatan na Kaduna ta Tsakiya ke caccakar shugabanni ba kan yadda suke gudanar da harkokin mulkinsu.